ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب الدعوات. Babin da yake magana akan addu'o'i. Ƙarshen abin da muka karanta babin da aka gama jiya, wanda ke babin da yake magana akan Alƙur'ani ne, wanda shine kuma wato ƙarshen juz'i na uku, shi kuma wannan shine ko juz'i na huɗu, wannan kuma shine juz'i na biyar. Waɗancan duk babuka ne da muka karanta su waɗanda suka nuna mana girma da daraja ta Alƙur'ani da kuma irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi hoɓɓasa wurin kare mana wannan Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya yi aiki da su wurin kare Alƙur'ani din dama shi ya ɗauki gaɓarar kare shi, to sai kuma ya saka su su ne masu gudanar da wannan aikin. Suka yi abin da shikenan wato ainihin Ƙur'ani ya zama katangagge, kararre a kirazan bayin Allah. Shi sa duk wanda Allah ya bashi Alƙur'ani, in yayi tunanin a duniya kuma akwai wani da Allah ya bashi wani abu na duniya wanda ya fi nasa, ko har ya je yana rankwafawa, yana tumasanci, yana maula, yana ƙasƙantar da kansa, to wannan bai gode wa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Allah Maɗaukakin sarki ya yi nufin kare Alƙur'ani, sai ya zaɓe ka cewa kana ɗaya daga cikin akwatin da za a sa Alƙur'ani a rufe. Sai kai kuma baka ga wannan ba, kake ta hange-hange, kake ta ɗaga kanka kana kallo wasu abubuwa daban. Wannan shi sa kafirai da suke duniya yanzu ba abin da suke mana baƙin ciki da hassada yana Alƙur'ani. Tuntun turawan mulkin mallaka ma da suka zo suka yi dudduba al'amura, suka koma suka je suka zauna suka ce, waya za mu cimma mutanen nan ne? Nan ɓangaren mun gama da su, mun zo mun sami su daman ba addini, wasu ma tsirara suke tafiya, wasu suna ɗaura ganye, amma can mun je mun same su da tsarin mulkin su, da tsarin karantar su, da tsarin zamantakewar su, tsare-tsaren su, komai. Shigar da namu yana da wahala. Ya za mu ɓata waɗannan mutane? Wani ce, to ni bisa abin da na lura da shi, duk waɗannan abubuwan da suke yi akwai abin da yake nuna musu yadda za su, shine Alƙur'ani. Idan ana so a raba su da waɗannan abubuwan har mu shigar da namu, to sai in mun raba su da wannan Alƙur'ani. Shine wani shugaban su ce, wannan abu mai sauƙi, wannan za mu duk ai gashi nan zai mu gida gida duk mu ƙwace shi. Sai ya dariya ya ce, ai kai baka je ka gansu ba ne. Wannan Ƙur'anin da kake gani ɗin, in an ce maka Ƙur'ani shi wannan kai kake gani, ice wannan kwafowa suke daga zuciyarsu suna rubuta a littafi ne. In ka tattara alƙur'anan duniya kakkaf ka ƙona su, in aka da safe in aka tattaro alarammomi aka zaunar da su a ɗaki, kai izin ba alif lami, kai wa izaluku, kai rubuta sai yaqulu, kai rubuta wazkuru, kai kuma tilkar rusul, kafin da asar an sake rubuta wani Qur'ani. Saboda ka kaga shi to ai ba nan ba ne mai magana, in ka ba shi ne ma asalin ba, wannan kwafi ne, asalin yana kira zan su. To alhamdulillah, wannan ƙasa ta mu, musamman wannan gari namu na Kano, Allah ya ƙara masa albarka da sauran garuruwan musulmi, wanda wani bincike ya taɓa nunawa cewa mahaddatan Alƙur'ani da suke a Kano kawai babu su a Saudi Arabia kakaf. Ƙasar Saudi Arabia gaba ɗaya ba su da mahaddatan Ƙur'anin da suke Kano kawai. Da an ce wani musabakan Alƙur'ani, an ce wani ya tashi ya yi bayani ba Misri, ya ce inna hadha alquran unzila fi Saudiyya wa juwida fi Masr wa hufiza fi Nigeria.
Inda aka haddace Alkur'ani, to Najeriya za ka ci. To alhamdulillah, muna godiya da Allah ya mana wannan tagomashi da wannan baiwa. Ko Allah bai sa ka haddace Alkur'ani ba, to ka ba da gudunmawa wajen haddan Alkur'ani. Duk lokacin da mai haddan ya karanta, kana da lada. Makarantarsu ne, sa yaran ne su je su yi, ko naka ne ko na wasu ne, ka samu musu da hanyar ka sauƙaƙa yadda karatun Alkur'ani. Wata gudunmawa da za ka iya bayarwa wurin abin da ya shafi hadda Alkur'ani, kar ka yi sake, ka yi wannan. Domin wannan karatun Alkur'anin da ake ta yi, Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu kariya, amma mun sani cewa da darajar wannan Alkur'ani, saboda irin yadda al'ummarmu suka karɓe shi kuma suke masa hidima kuma suka yadda da shi. In ma bukatunsu mutum ya buƙata ta bujiro masa, sai gani ya ce a sauke min Ƙur'ani, ko shi ya je ɗauko Ƙur'ani ta karanta. Me yasa? Saboda imani da yi da shi, ya san littafin Allah ne, ya san maganar Ubangiji Maɗaukakin sarki ce. Sai kuma gani Ubangiji ta'ala ya biya masa bukatarsa. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da tabbatar da wannan gari da sauran wannan ƙasa da sauran garuruwan musulmai akan turba ta Alƙur'ani. Kitabu da'awa, littafin da yake magana akan addu'o'i. Addu'a babban lamari. Abdullahi da Abbas ce ga hadisi ce addu'a mukhul ibada, ai ita ce ma ɓargon ibada. Allah madaukakin sarki kuma ya mai da ita wato ita ce ma ibada. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhil. Saboda tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Mu'tazila sun kore tasirin addu'a, amma su da kansu wani lokaci da suka samu kansu cikin wani tashi hankali ya suka ringa addu'a. Shi sa wani mawaƙi yake cewa walid da'awati ta'thirun balighun wa qad yanfihi ashabu dalal. Sune waɗanda suke masu ɓata. Amma duk abin da wannan wata dama ce, wani tausayi ne daga cikin tausayin da Allah yake wa bayansa. Babu kuma mai tausayin bayi irin Ubangiji Maɗaukakin sarki. A wani lokaci Annabi sallallahu alaihi yana zaune, an yaƙi, an kamo fursunonin yaƙi. To sai ga ka san yadda uwa take da ɗa, ita ta yaƙi ya wato ɗaiɗaita su, bata san ina ɗanta yake ba, ɗan bai san ina uwar take ba. Inda aka zo aka tara fursunonin yaƙin, yanzu tunda ta ga an tara duk waɗanda aka kamo a wajen yaƙin, sai ta zo ta shiga nan inda duk ta hango yaro, ta tafi a guje, ta je ta gani nata ne ko ba nata ba ne. Ta ga ba nata ba ne, ta koma nan a guje, har sai da ta gano nata, ta tafi a guje, ta je ta rungume shi, ta ɗauke shi, ta rungume ɗanta, tana murna, tana jin daɗi cewa ga ɗanta ta gan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi yana zaune da sahabbansa yana kallon ta, ya ce kun ga matan nan, kun ga yadda take son ɗan nan, kun ga yadda take tausaya masa. To Ubangiji yana son bawansa, yana tausaya masa fiye da tausayin da wannan mata take wa wannan ɗan nata. To cikin tausayin Allah ga bayi sai ba su damar su yi addu'a. Domin ai wato kamar misali a ce ga wata hukuma ta gwamnati, in ta ba da dama cewa ta ce maka je ka rubuta application, ai wani mutunta ka ko ba dama ta baka ba. In ba ta baka wannan daman ba ma, ko ka rubuto neman aiki a gurin, ta ce ba a ma ba da aiki a nan, ɗauki application ɗinka ka tafi. Su kenan Ubangiji ta'ala ya buɗe wannan ƙofar ma bayan ya kaddara komai, ya yanke komai, rufi'atul aqlam wa jaffatus suhuf. To da ba sai ce shikenan, ai komai na riga na yanke shi, ai yanzu magana ce ta kamar an yi fim an recording ɗinsa a sa kawai kai ta gani, haka kawai rayuwar za ta tafi. Tunda Allah ya yi komai, ya sa alƙalami ya rubuta komai. To amma Allah cikin tausayinsa da rahamarsa ga bayi sai ba su damar addu'a, sai ce ku je ku yi addu'a. Kuma wani abu da aka rawaito cewa wata mata ta zo ta ce da Annabi Musa, ka yi min addu'a in haihu.
Na shekara shekaru ban haihu ba. Ya yi ta addu'a, ya ta addu'a, lokaci ya yi nisa ba ta haihu ba. Sai yake cewa, ya Ubangiji, kaga shi yana cikin wa kallama Allah Musa taklima. Ya Ubangiji, ga matan nan ta zo ta yi kuka akan an tana so a bata ya ɗa haihuwa, ni ma na yi ta addu'a akan ka bata haihuwa. Sai Allah ya masa waye ya ce, ya Musa, wannan matar ban yanke mata hukuncin ta samu ɗa a duniya ba, ba rubuta mata haihuwa a duniya ba. Sai matar ta sake dawowa wata rana wajen Annabi Musa, ta ce, ina nan dai ina bara addu'a ta haihuwa. Sai ce, kin ga, ki je ki wata addu'a, Allah madaukakin sarki ya yi min wahayi ta ba a rubuta miki haihuwa ba. Ta ce to. Matan nan ta je ta ci gaba da addu'arta, tana addu'a, tana addu'a, sai ta samu ciki, sai ta haihu. Sai ta ɗauko ɗanta ta zo wajen Annabi Musa, ta ce gashi ta haihu. Kin haihu? Ce. Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, wannan matan ka ce kuma da ba za ka rubuta mata haihuwa ba. Sai Allah ya sake Annabi Musa waye ce, haka ne Annabi Musa, amma ta zo tana ta naci tana tambaya ta, ni kuma akramul akrami ne, sai na bata. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ilmul kitab. Da kaka ɗebe ƙauna, duk yadda Najeriya take, ai mata addu'a, ai mata addu'a. Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya kyautata, ya tausaya mana, Allah ya sauƙaƙa mana rayuwa, ya gyara mana ƙasanmu. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah. In kuma ana addu'a, sai akwai abubuwan da suka faru a ƙasar nan wanda inda a baya an ce maka za su faru, ba za ka taɓa yadda ba, amma kuma sai Allah ya zo ya kawo su. To ko me ma in dai ana addu'a, sai ya gani Ubangiji madaukakin sarki ya kawo wannan. Babu du'a'in nabi sallallahu alaihi wa sallama li ummatihi, babin da yake magana akan addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wa al'ummarsa. Wanda ma yana buƙatar godiya ta musamman, ka yi wa Allah godiya ta musamman da ya saka ka cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A inda ya ga dama ba kana cikin mutanen Annabi Shu'aibu ba, ko kana cikin mutanen Annabi Hud, wa ila adin akahum huda, da tuni ma an gama da kai, kama tafi ma. Amma Allah ta'ala cikin hikim baiwarsa da falal sai ya saka ka cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma wannan sakawar a cikin su zaka mori al'amura masu yawa. Ɗaya daga ciki gashi nan. قال أخبرنا أبو علي حسان بن سعيد المريعي قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن محمد بن محمش الزيادي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسين القطان قال أخبرنا أبو الحسن أحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا عبد الرزاق بن همام قال حدثنا معمر عن همام بن منبه قال: هذا ما حدثنا أبو هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan abin da Abu Huraira ya ba mu labari, ya zantar da mu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: li kulli nabiyyin da'watun tustajabu lahu. Kowane annabi an bashi addu'a yayi a amsa masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yayi addu'o'i an amsa masa yi. Amma duk addu'a ko annabi sallallahu alaihi wasallam in yana addu'a, yana yi ne bainal khawfi war raja, yana nema ne Allah ka amsa mana Allah. Shi sa ya zo yana addu'a ma yana daga hannayensa sama har ma yafinsa yana zamiya. Sai da Abubakar Siddiq ya zo ya gyara masa, ya ce na san Allah ba zai tozartar da kai ba. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a yana fatan Allah ya karɓa, kuma yayi addu'a Allah ya karɓa. To me yasa wannan li kulli nabiyyin da'watu? Wannan wata addu'a ce wacce aka bashi garanti cewa Allah ya ce faɗi in amsa maka yanzu. To shine wannan li kulli, kowane annabi ko an bashi irin wannan dama, shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka bashi. Wa uridu insha Allah an addakhira da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah. Ni na yi nufin sai na jinkirta, na ɓoye tawa, na tanade ta, ta zama zan yi amfani da ita na nemi ceton al'umma ta ranar alkiyama. Kan ce, Ubangiji maɗaukakin sarki, wannan addu'an da kai mun alkawari, yanzu ina son gata abin da nake so in amsa. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه من طرق أخر عن أبي هريرة. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لكل نبي دعوة يدعو بها. هو النبي أن باش داما ne wata addu'a da za a amsa masa ita. Fa uridu an akhtabi'a da'wati, ni na yi nufin ɓoye tawa, in jinkirta ta, in ajiye ta, shafa'atan li ummati, dan wato ta zama ita ce ceto ga al'ummata, in amfani da ita wajen neman ceto ga al'ummata fil akhirah, a ranar lahira. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن إسماعيل، وأخرجه مسلم عن يونس بن عبد الأعلى عن عبد الله بن وهب، كل عن مالك. وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاجب بن أحمد الطوسي قال حدثنا عبد الرحيم بن منيب قال حدثنا يعلى عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لكل نبي دعوة مستجابة. Kowane annabi yana da addu'an da aka yi masa alƙawarin amsa. Wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati, ni na jinkirta tawa dan wato ainihin neman ceton al'ummata. Malamai suka ce, shin me jinkirta, yin addu'ar ko sakamakon addu'a? Wasu suka ce a addu'ar ma sai ranar zai addu'a. Wasu suka ce a yayi addu'ar ya ce, amma abin da za a bashi ya roƙa din shine a bashi ranar alkiyama sai a bashi. Wa hiya na'ilatun minkum insha Allah, kuma in Allah ya yarda wannan shafa'an ceton zai same ku, zai sami duk wanda man mata la yushrik billahi shay'an, duk wanda ya mutu ba tare da yana shirka ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa zaka gani haɗarin shirka ke, haɗarin shirka ke. Duk mutum ko me yake yi, ba ga wani ba mutum 100 ya kashe, amma da ya zo zai tuba aka ce me zai hana, me waye zai sai shiga tsakaninka da Ubangiji? Kawai dai nan yanda ka ɓata ƙasar nan da barna da kisan kai da me, bai yiwa ka tuba nan ka tafi ƙasa kaza. Ai kaga wannan ba a faɗi cewa yana shirka ba. Da yana shirka ba wannan magana za a yi. Shi alkaba'ir yake, manya-manyan zunubai. So duk manyan zunubin da mutum yake yi, akwai yiwuwar Allah ta'ala ya gafarta masa, amma ban da shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Duk wanda ya mutu bai shirka ba zai shiga ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To ceto shafa'a a ranar lahira kala biyar ne. Wasu suka ƙara guda ɗaya suka ce shida. Na farko shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ceto ga dukkanin halittu, ba iya al'ummarsa ba. Domin ranan ana cikin tashin hankali, tashin hankalin da ake ciki, ƙasar da adam abin da ya sani ya same shi ya sani. Shi yasa akwai wanda suna cewa su a yi musu hisabi ko wuta ne a tura su akan tashin hankalin da suke ciki, saboda ba san kuma wutar ba. Abin da yake gurin suka sani, zafin rana da tashin hankali da ɗimuwar da suka gani, suna jin cewa su gwara ma a yi hisabi, kowa ma ko wuta ne ma a tura su. To ba wanda kuma ya isa ya je yi magana a wannan. Annabawa ma da manzanni ana bin su. Annabi Ibrahim ma an bi shi ya ce ina, an ji Annabi Musa, Annabi Isa, shi ni ma duba yadda zan kuɓuta nake. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne za a je ce ana laha, ana laha, ni zan iya yin wannan, ni nake da wannan dama, ni ne zan iya yin wannan. To shi ne sai je wannan ceta cewa a yi wa mutane hisabi, ya je ya nema. Kaga wannan shafa'a ce wato ainihin a ranar lahira, shafa'a ta farko kenan. Akwai kuma shafa'ar da zai yi wa al'ummarsa, wannan ta shafi kowa da kowa, ba iya al'ummarsa ba. Shafa'a ta biyu shine shafa'ar da zai yi wa al'ummarsa a shigar da su aljanna biduni hisab. Sai zai zo ya sami wasu a cire su. Sannan ta uku Ita ce shafa'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi ga waɗanda sun cancanta bisa aikinsu su shiga wuta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi cewa waɗannan al'umma ta ne, sai Ubangiji ta ya yafe musu. To shikenan, a bar su su je su shiga abin nan. Sai na huɗu kuma shine shafa'an da Annabi sallallahu wasu ɗin ma saboda nauyinsu na zunubi an ma saka su a cikin wutar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya nemi a fito da su daga ciki, a fito da su, a wanke su. Fa man zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz. Na biyar shine akwai waɗanda sun shiga aljannar amma an ba su mataki na ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan sun yi kaza, sun yi kaza, a ƙara daga darajarsu. Wannan su ne shafa'a guda biyar waɗanda malamai suka faɗa. Sai wasu suka ƙara guda ɗaya, suka ce akwai kuma wacce za a yi waɗansu suna wutar, laifin nasu ba za su fita ba saboda sun mutu suna shirka, sun mutu kafirai, ba yanda za a yi a fito da su a shigar da su aljanna, domin aljanna sai wanda ya mutu yana da imani, yana kan imani. To amma akwai shafa'an da Annabi sallallahu alaihi zai yi musu waɗansu ya zama na an sassauta musu azabar wuta ɗin, gama Abu Ɗalib. Kaga Allah zai sassauta masa wuta, azaban su ta wuta, tunda bai mutu da imani. Wannan kuma ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن أبي معاوية عن الأعمش قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو جعفر قال محمد بن علي بن دحيم الشيباني قال حدثنا أحمد بن حازم بن أبي غزرة وإبراهيم بن إسحاق القاضي قال حدثنا جعفر بن عون عن مسعر عن قتادة عن أنس رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن لكل نبي دعوة دعا بها في أمته، وإني اختبأت دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم. Sai wasu malamai suka ce, shin ya halatta mutum ya ce Allah ya saka mu a cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Suka ce a'a. Kaga kullum muna addu'a ko Allah sa annabi ya cece mu. Suka ce a'a, mutum ba zai yi haka ba, ba zai faɗa ba. Suka ce domin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama lil mudhnibina ne. Asma bint Umais ta taɓa tambayar manzon Allah sun ce Allah ya sa ni a cikin cetonka. Yace idan takhmushikin nar, yanan sai wuta ta ɗan yayyage ki. Zai ki roƙi Allah ya saki aljanna kawai. Da shi sa wasu suka ce a mutum ba zai ce ma Allah ya saka shi aljanna, ya saka shi cikin ceton manzon sa ba. Amma alqadi Iyad rahimahullah ya ce babu abin da ya hana wannan. Yace in an ce haka kenan ma ba mutum ba zai ce Allahumma ghafirli Allahumma arhamni ba. Ce kuma waye shi ba yi bai zunubi ba. Man zallazi ma sa'a qat wa man ladhi alhusna faqat. Waye bai yi zunubi ba, waye lada ne kawai da shi, waye daidai kawai yayi, waye bai ya ce bai da ko kaɗan abin da yake ba daidai ba. Ai kaga kowa yana da ko? To kowa yana buƙatar ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan in an ce mutum ya roki Allah ya sa shi cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba laifi ba ne. Ha, wannan shine ma abin da yafi, saboda kai itirafi to ka yadda kana da zunubai ke, har kana neman ceto ko? To shi kuma itirafi da zunubi ma wani abin nema ne, wani abin madalla ne a wajen bawa. Shi sai yana daga cikin manyan wato sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi. Zaga babban abin da yake cikin sa da ya bambanta shi da sauran istighfari shine abu bi dhanbi, abu bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi. Na tabbatar na yadda ina zunubi, ya Allah faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Annabi Yunus me ya ce? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Annabin Allah ke. A to ina ga kai da ni da shi. Eh, saboda haka Allah ta'ala ya sa mu cikin ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
باب دعاء النبي صلى الله عليه وسلم لمن لعنه من أمته أن يجعلها له قربة. Babin da yake magana akan addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa wasu wanda ya la'ance su ko ya wofantar da al'amuransu daga cikin al'ummarsa, ce Annabi sallallahu alaihi yayi addu'a cewa wannan abin da ya faɗa a kansu ya zame musu wani kusanci zuwa ga, wai zame musu wani ɗaukakar daraja da kusanci zuwa ga Allah. قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا السيد أبو الحسن محمد بن الحسين بن داود العلوي قال أخبرنا عبد الله عبيد الله بن إبراهيم بن بالوي المزكي قال حدثنا أحمد بن يوسف السلمي وحول السند وقال أخبرنا أبو علي حسان بن سعيد المنيعي قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن محمد بن محمش الزيادي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسين القطان قال حدثنا أحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وحول السند. وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو الحسين علي بن محمد بن عبد الله بن بشران قال أخبرنا أبو علي إسماعيل بن محمد الضفار قال أخبرنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول، أبو هريرة يناتشيوا، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زال صلى الله عليه وسلم ياتي: اللهم إني أتخذ عندك عهدا لن تخلفه. يا أبنجي، na riƙe alkawari, na yi alkawari da kai, mun yi alkawari, kuma na san ba za ka saba wannan alkawarin ba. Innama ana basharun, ni halittar da kai mun ta ɗan adam ce, ɗabi'u da ka sanya mu na ɗan adam, duk da cewa ka bambanta ni da sauran halitta ta ‘yan adam. In qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Wannan babban bambanci ne ko ba wanda ake masa wahayi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ɗabi'una da kai min na ɗan adam ne. Fa ayyul mu'minina adaituhu, duk wani mu'mini da ne masa wani abu wanda yake na rashin jin daɗi ne, aw shatamtuhu, ko na faɗi wata kalma a kansa mara daɗi, aw jalattuhu, ko ne amfani da wani abu na bige shi, aw la'antuhu, ko na wofantar da shi ne tur da shi, faj'alha lahu salatan wa zaka. Ya Ubangiji, ka sanya mata wannan abin ya zame masa addu'a, ya zame masa tsarkakewar zunubansa, wa qurba, ya zame masa kuma kusanci zuwa gare ka, tuqarribu biha yawm al-qiyama, da zaka daga darajarsa da shi, ka kusanto da shi zuwa gare ka ranar alkiyama. Wa fi riwayat Ibn Baluwayya: ittakhadtu indaka, nariki alqawli daga wajenka. Wa qala al-Qattan: faj'alha salatan, ka sanya ta zame masa addu'a da rahma da jin kai. هذا حديث متفق على صحته، اتفق على إخراجه من طرق عن أبي هريرة. To kasan yanda ayoyin Alqur'ani suke, da yawa aya ba ta fitowa ka fahimce ta wasu lokacin sai ka ji meye sababin nuzul. Da an ce abu kaza da kaza ne ya faru, sai ayan nan ta sauka, sai ka ga ma'ana ayan ta fito baro baro. To haka shi ma hadisi, wani lokacin wani hadisin zai zo kana buƙatan asbabul wurud. Shi akwai abin da littattafai da aka rubuta waɗanda su kuma kawai kamar yadda wasu suka rubuta akan asbabun nuzul, sai kuma suka rubuta akan asbabul wurud, kamar Alluma fi asbabul wurud. To a cikin waɗannan littattafan sun kawo dalilin faɗin wannan hadisi, wannan magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wanda duk na wofantar, ko wanda na gaya masa wata kalma mai zafi, ko wanda na buga da wani abu, ya Ubangiji, ka maida wannan abu ya zame masa daraja da ɗaukaka da girma da kusanci zuwa gare ka. Malamai suka ce na farko wannan Ana magana ne akan waɗanda ba su cancanci wannan abin ba. Ta iya yiwa sun yi wani kuskure ne ko sun yi wani abu ne. Annabi sallama shi sa ya ce yayi kan da gaske a farkon magana, ya ce inna ma ana basharu. A wata riwaya ya ce nakan sami kaina cikin farin ciki ko kuma fushi. Kenan wani yayi wani abu wanda bai kai yayi wanda ya masa wannan abin, sai kuma a matsayinsa ɗabi'an ɗan adam sai ta yi tasiri, sai Annabi sallallahu alaihi ya faɗi wata kalma a kansa. To irin waɗannan ake magana. In ba haka ba, Annabi sallallahu alaihi ya yi addu'a mummuna akan kafirai, wannan za ta zame musu qurba. Yayi akan munafikai, wannan za ta zame musu qurba, saboda sun cancanci wannan addu'a. Shi duk wanda zai maka wata mummuna addu'a, in baka cancanci ta ba, a banza yi maka, wannan ma za ta daga maka daraja. Ba abin da zai same ka ce Allah ya tsine maka, ba abin da Allah zai tsine maka, sai dai ya tsine maka wahala. To shine malamai suka kawo cewa abin da ya faru, abubuwa sun faru da yawa. Yana iya yiwa ka samu damar hadisi da asbabu wurudi sun zama muta'addida, suna da yawa. Daga ciki sun kawo maganan hadisi na Hafsa, Allah ya kara mata yadda. Cewa manzo Allah sallallahu an kawo masa wani ribataccen yaƙi, asir, sai shiga da shi aka sa shi a wani guri, sai aka ce da Nana Hafsa kula da shi kar ya gudu. Ita kuma Nana Hafsa ta ɗan shiga wani abu, sai mutumin nan ya faki ido ya gudu, ya faki dan ta gudu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya dawo gida, ya ce ina mutumin nan da aka ajiye shi ana aka ce ki kula da shi kar ya gudu? Tace wallahi na ɗan shiga wani abu kuma mutumin nan ya gudu. To sai Annabi sallallahu alaihi ya faɗi wata kalma a kanta cewa kamar Allah ya ɗage hannunki ko qata Allahu yadayki, Allah ya yanke hannayenki. To shine sai bayan ya fita ya dawo, sai tar da ta ɗaga hannayenta sama. Ce lafiya kika ɗaga hannayenki sama? Ta ce ban san wanne ne Allah zai yanke ba. So da kayi min addu'a ka ce min qata Allahu yadayk, shi sa nake da sai ce a'a, ai ni akwai alkawari tsakanina da Ubangiji, shine wannan alkawari. Akwai alkawari tsakanina da Ubangiji, in na yi addu'a irin wannan na roki Allah kare amsa ta, kar ya aiwatar da abin da na faɗa akan mutum. Saboda na faɗe shi ne saboda fushi, ya sanya masa wannan ma ya zama wani ƙurba ne da daraja da ɗaukaka a wajensa. Haka nan wasu raito hadisin na Aisha ce ita ma irin wanda ya faru da ita. Ita ta ce ta tafi tare baki ko wani abu, sai zama shi ma wanda aka bata din ya shi ma Annabi sallallahu alaihi ya faɗi wannan. To shi ma ya fita ya dawo, sai tartara ta jujjuya hannunta. Hakan ne sai ce lafiya, me yasa me ki haka kike ta jujjuya hannaye? Ta ce ban sani ba wanne ne, ina yi musu kallon ƙarshe ne, ban san wanne Allah zai yanke ba. Ta ce me faru? Ta ce kayan min addu'a ka ce qata Allahu yadayk. To kaga shine sai Annabi sallallahu alaihi ce mata a'a, ai ni akwai alkawari tsakanina da Ubangiji cewa duk wanda ne masa addu'a fishi yasa ne masa addu'a irin wannan addu'a din, to Allah ba zai kama shi da wannan. Akwai hadisin Ummu Sulaim kuma da tana da wata yarinya mareniya da take kula da ita, sai suka gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya mata magana ko bata ji ba ko na, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, bata amsa ba, sai ya ce mata la kabbara Allahu sinnaki, wa wata riwaya ko la kabbara Allahu sinnaki wa qarnaki, kada Allah ya sa haƙoranki su ƙara girma da gashinki kuma kada ya sake kai ya tofo. To sai abin ya tayar mata da hankali, saboda haka ta tafi wajen Ummu Sulaim, ta ce kin ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga Ummu Sulaim a sukwane ta fito. Annabi sallallahu alaihi yana ganin ta ce wa ma za ka ya Ummu Sulaim, me ya faru haka? Na ganki a firgici. Ta ce ai kaji kaji yarinya ce ta zo ta ce ga abin da kace. Ta ce ta san haƙoranta ba za su ƙara girma ba har abada, ta san kuma gashinta ba zai sake tofuwa ba har abada. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dariya ya ce ai in na yi irin wannan addu'a ɗin, to na ba addu'ar na yi alƙawari akwai yarjejeniya tsakaninmu da Ubangiji cewa irin wannan addu'ar kada ya amsa ta akan wanda aka faɗa. To shine akwai irin su abin nan kamar wannan Abin nan cewa mahaifiyarka ta yi wabinka, la ashba Allahu batnaka. Duk waɗannan addu'o'in su ne manzon Allah sallallahu alaihi yake magana a nan cewa waɗannan addu'o'in ya yi alkawari da Allah ko ya faɗa, to kada amsa akan wanda yake musulmi. To da shi sa wasu malaman suka ce ma saboda waɗannan maganganu ɗin ma wani lokacin suna zama karan zance a wajen Larabawa, kamar sakilatka ummuka ne. Sun kaga ai mahaifiyarka ce wabinka, ai babban magana ce, mana addu'a ne mutum baya mutu. To amma kuma Malarabawa suna yin ta ba haka suke nufi da ita ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi ko da ya faɗi irin wannan maganar, shine ya ce ni akwai wato alƙawari tsakanina da Ubangiji, ko da na faɗi irin wannan maganar, ko da na faɗi irin wannan magana mai zafi akan mutum, to Allah ba zai yi amfani da ita ba. A can bayan mun karanta maganar waɗanda aka ce ko sun je rijiyar tabo kan wanda ya taɓa ruwan, saboda ɗan kaɗan ne. Annabi sallallahu alaihi yana nufin in ya zo ya yi masa addu'a ruwan ya yawa, musulmi su zo su amfani da shi. To kada wanda ya riga Annabi sallallahu alaihi taɓawa, sai zama na wasu sun je sun taɓa ruwa. To da Annabi sallallahu alaihi yanzu ai yayi faɗa, yayi faɗa, ya faɗa wa su waɗanda suka zo suka yi wannan. Shi sa wasu ma suka ce ai waɗannan ɗin munafukai ne. Wasu suka ce a ba munafukai ba ne, dai sun yi kuskure sun taɓa ruwan. Wasu suka ce a'a, ba su ma san su tunda sun yo gaba ma ba su ma san Annabi sallallahu alaihi ya ba da wannan dokar ba, cewa kada wanda ya zo ya taɓa, duk wanda ya zo kar ya taɓa ruwan nan sai Annabi sallallahu alaihi ya zo. To irin wannan abin da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa ɗin a kan su a wannan lokacin shine manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa shi akwai yarjejeniya tsakaninsa da Ubangiji cewa duk wanda ya faɗa masa irin wannan magana ɗin to Allah ba zai aiki da ita ba. Hasali ma wannan abin zai zama wato ƙurba ne. Saboda me? Saboda ai Annabi sama ya faɗa ne saboda ya zama mutum duk wanda ya ji Annabi sama ya musulmi ya ji Annabi sama ya faɗi wani abu a kansa irin wannan, ai zai tsorata, hankalinsa zai tashi, da zai zame masa kafara. Dama Annabi sama ya masa addu'a cewa ya Ubangiji ka sa wannan ya zame masa kafara, ya zame masa ɗaukakar daraja, ya sa kuma wannan ya zama ya sami kusanci zuwa gare ka ranar alkiyama. Babu fadli dhikrillahi azza wa jal wa majalis dhikr. Babin da yake magana akan falalar ambatan Allah da kuma mazaunan da ake ambatan Allah, majalis, majalisai da ake ambatan Allah. قال الله سبحانه وتعالى فاذكروني أذكركم. Ku ambace ni, ku tuna da ni, ku yi aiki saboda ni, in wani abu za ku wanda ba daidai ba ku tuna ni ku bari. Alladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Alladhina idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsiruna. To shi sa ba daidai ba ne a takure ma'anar zikiri da cewa kawai abin da mutum yake faɗa da baki ba shine kaɗai zikiri. Ayoyi da yawa da suka zo suka nuna maganar zikiri, kaga abin da suka nuna ne cewa mutum za ka yi wani abu ba daidai ba sai ka tuna Allah ya haramta wannan abin sai ka bari, zikiri kai. Ka je ka ji yanda za ka gyara hanyarka da tsakaninka da Ubangiji Maɗaukakin Sarki, majalisin zikiri ne. Ba mu kore sauran majalisai su zama na zikiri ba, in wasu zauna suna zikiri suna zikiri, majalisin zikiri ne. Amma majalisin duk da zaka je ka ji an ce qala Allah qala Rasulullah, majalisin zikiri ne. Duk abin da ake faɗa kan majalisin zikiri wannan ya shiga. In ma ba shi ya fara shiga kafin wancan, in an ce ma yana ciki kafin wancan ya shiga ba. Me yasa? Saboda ai ba mu taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zauna da sahabban sa ana la ilaha illallah la ilaha, ba akwai hadisin da nuna. Amma a zauna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Allah qala Rasulullah sallallahu shi yana faɗa. Akwai ko babu? To wanne ya fi kamata ya zama majalisun zikiri? Eh, ko ba mu ce wancan ba majalisun zikiri ba ne, tunda ana yin zikiri din, Majalisar zikiri ne, amma dai ana lissafa su sai wannan ya zo kafin wancan, domin shi wannan yana da tambari kuma kwaikwayo aka yi. Wancan kuwa wasu ma da suka yi tun lokacin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Mas'ud da ya zo yana ya ga wasu na cewa, ya ce wani yana ce musu sabbihu, ya ce subhanallah subhanallah, kabbiru Allahu akbar Allah, ya ce kai me wannan kuke? Yace ga kwanukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cin abinci da ragowan su, ga koran manzo Allah ba wani shekaru ne haka har za ku zo ku haifar da wani abu wanda lokacin sa bai ba, ku tashi ku ya fatattake su. Amma waye taba zuwa sabanin sa tun lokacin da zuwa ana zama akwai da al'umma addinin su ko wasu su zo su yi tambayoyi a ba su amsa, a wani wasu a gaya musu yadda rayuwa take, wasu a gaya musu yadda lahira take. To wannan kaga lamba ɗayan majalisar zikiri shine wannan. Lamba biyu da lamba uku da lamba huɗu kuma can za su iya shigowa insha Allah. Wa qala Allahu azza wa jal wala dhikrullahi akbar. Amma ta'ala shine mafi girma. Qala Sa'id ibn Jubair adh-dhikru ta'atullah. Sa'id ibn Jubair ya ce ai zikiri shine bin Allah madaukakin sarki. Man ata Allah faqad dhakarahu, wanda da yake yi wa Allah biyayya shine wanda shine zakiru. Eh, shine zakiru. Bayan da zaka ko me kake faɗa, ko me kake faɗa, in carbi mai dubu kake ja shine a hannunka, amma baka bin dokokin Allah a cikin mutane, akan idan mutane, ka zo ka kama matar mutane kana murmurza hannunta, baka jin kunyar Allah, baka jin kunyar mutane, amma kuma kai ne zakiru? Wani zikiri kake? To abin da magabata suka ce, Sa'id ibn Jubair, az-zikru ta'atullah, ta'atullah. Kai Allah madaukakin sarki bai mace ajnabiya wacce ka taba ta, wacce ka taba ta, sai saboda yar malamin ka ce ko yar shehin ka ce ko yar kaza kaza ka ce, ai babu wannan shari'a in dai a musulunci. Man ata Allah faqad dhakarahu. In kana yi wa Allah ta'ala biyayya, kai ne babban zakiru. Eh, wa man lam yuti'hu falaysa bidhakirin. Wanda ko yake bujirewa dokokin Ubangiji madaukakin sarki, da wannan ba zakiru ba ne. Ko me yake yi, duk tsallan da yake yi da menene, amma yana saba wa Allah madaukakin sarki, da wannan ba zakiru ba ne. Wa in akthara tasbiha, Malam Imam al-Baghawi ya ce ko da yana tayi subhanallah subhanallah, amma kuma ba biyayya ga Allah madaukakin sarki, wa tilawatal qur'an, ko da yana karatun alqur'ani, ko bai tare da rera karatun alqur'ani, ko ina ka kamo masa ya kama yi gaba, amma tsakaninsa da dokokin Allah hannun riga, wannan ba zakiru ba ne. قال أخبرنا أبو الحسن عبد الرحمن بن محمد الداودي قال أخبرنا أبو الحسن أحمد بن محمد بن موسى بن الصلت سنة 400 قال حدثنا أبو إسحاق إبراهيم بن عبد الصمد بن موسى بن محمد بن إبراهيم الهاشمي قال حدثنا خلاد بن أسلم قال حدثنا النضر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق سمعت الأغر قال أشهد على أبي هريرة وأبي سعيد أنهما شهدا على رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال نا شهد أبو هريرة da Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu sun ba da shi da cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaqudu qaumun yadhkuruna Allah, ba wasu mutane da za su zo su zauna ana ambatan Allah, ko suna yi ko suna ji, duk ɗaya ne, illa haffatuhumul mala'ika, sai mala'iku sun zo sun kewaye su, wa ghashiyatuhumur rahma, rahama ta baibaye su, wa tanazzalat alaihim sakina, sai kuma nutsuwa ta saukar musu, wa zakara Allah fi man zakarahum Allah fi man indahu, Ubangiji madaukakin sarki kuma ya ambace su a cikin waɗanda suke wajensa. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن محمد بن المثنى عن محمد بن جعفر عن شعبة قال أخبرنا أبو عمر عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو الحسن الزاهد بن إسابور قال أخبرنا أبو سعيد بن الأعرابي قال حدثنا إبراهيم بن الوليد الجساس قال حدثنا عفان قال حدثنا وهيب قال حدثنا سهيل عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن لله ملائكة سيارة فضلا. Hakika Ubangiji madaukakin sarki yana da wasu mala'iku masu kaiwa da kawo, masu zuwa da dawo. Fudlan, ko dai zama ƙari akan hafaza da ya ce fadl shine ƙari, ko kuma fudlan ya zama jam'u fadil, masu girma da ɗaukaka. Yabtaguna majalisar zikir, suna bibiyan mazaunan zikiri. Fa idza wajadu majlisan fihi dhikrun, in suka samu wani waje ana cewa Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana ambatan Allah, qa'adu ma'ahu, sai su zauna, yahuffu ba'dhum ba'dha bi ajnihatin, sai su rurrufa abin nan junansu da fukafukansu, hatta yahulu ma bainahum wa bainas sama'i dunya, har sai ya zama masun rufe ma mutanen tsakaninsu da saman duniya. Fa idza tafarraqu, in aka gama kowa ya tafi, araju wa sa'idu ila as-sama'i, sai su tashi sama. Qala fa yas'aluhum wa huwa alamu bihim, sai ubangijin su ya tambaye su, shi yafi sanin abin da ya faru. Min aina ji'tum, daga ina kuke? Fa yaquluna, sai su ce, ji'naka min 'indi ibadin laka fil ard, mun zo daga wajen bayinka ne a ban kasa, yusabbihunaka, suna yin tasbihi. Qala wa ma yasaluni, me suke tambaya ta? Qalu yasalunaka jannataka, suna so ka sa su aljannaka. Wa qala wa hal ra'aw jannati, sun ga aljannata wani? Qalu la ya rab, to ba su ganta ba. Qala kaifa law ra'aw jannati, to abin zai kasance da a ce sun ga aljanna, wallahi kowa zai bar abin da yake yi, kowa zai bar abin da yake goma ne ba aljanna ne wallahi in ya ga inda ya ganta. Qalu wa yastajirunaka, suna neman tsarin ka. Qala mimma yastajirun, me suke neman tsare su da shi? Qalu min narika ya rab, to wutarka. Qala hal ra'aw nari, sun ga wutattawa? Qalu la, su ba su ganta ba. Qala kaifa law ra'aw nari, me zai faru da sun ga wuta? Qalu wa yastaghfirunaka, suna neman gafararka. Fa yaqulu qad ghafartu lahum, to ku ce ku zama shaida na gafarta musu. Wa a'taytuhum ma sa'aluni, na ba su abin da suka roƙa. Wa ajartuhum mimma istajaruni, na tsare su, zan tsare su daga abin da suke neman tsari na daga shi. Qala fa yaquluna, sai su ce rabbana fihim fulan, to ya Ubangiji kai wannan alƙawarin, amma fa wani kuma yana nan a cikin su, ya zo shi ma can gefe ya zauna, ya zauna tare da su. Abdul khata, shi kuma bawa ne mai kurakurai da zurbai da yawa. Inna ma marra fajalasa ma'ahum, zuwa ma zai wuce, shi ba ma fitowa ya tafi majalisar zikir din ba, zuwa ya zai wuce ya ji ana yi kama guri ya zauna a gefe guda. Fajalasa ma'ahum, ya zauna tare da su. Fa yaqulu, sai Allah ya ce qad ghafartu lahu, shi ma an gafarta masa. Humul qawmu la yashqa bihim jalisuhum, ay mutane da bai kamata ce wani ya zo ya zauna da su kuma a ce ya tozarta ba. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن محمد بن حاتم بن ميمون عن بهز عن وهيب بإسناده. وقال فيسألهم الله، سأل تنبيس وهو أعلم من شيء في سنة ما دغي ناس، من أين جئتم؟ فيقولون جئنا من عند عبادك في الأرض يسبحونك ويكبرونك ويحمدونك ويهللونك ويسألونك. وأخرجه محمد عن قتيبة عن جرير عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.